Abu na ƙarshe da nika son in yi ishara, malamai sun yi ta kiraye-kiraye, kayayyakin da aka yi na gani ina so, bala'i na, musiba na, musamman arewacin Najeriya. Waɗannan kayayyakin, ina yi muku rantsuwa da Allah, in ba a tashi tsaye an ka yaƙi kayan na gani ina so ba, bala'in da zai biyo baya wallahi ba za mu ji daɗi ba. Allah da kai ne yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi musibar da ba ta shahuwa waɗanda sun ka jawo ta keɓance. Kun san bala'i ya kai yanzu a ƙasar Hausa, zaka ga matashi ya sai katam katam sama da katam 50, a sai katam na cingam da katam na alewa sama da katam 30, katam katam na lemu sama da katam 20. Ƙanin uba ne yana can ƙauyen su yana biɗar dawa ko da kwano 10. Wai ya ga wata ya gani yana so. Jama'a, wannan akwai matsala ko ba matsala? To amma abin da ya kamata ku sani, duk mallaman Sakkwato su taru, salafiya ta yamma da salafiya ta gabas, izala ta Kaduna da ta Jos, da duk ɓangarorin ahlus sunna da suke da'awa suna kira ga wannan. Ina yi muku rantsuwa da Allah, duk wa'azin sarkin musulmi ya hina su tasiri ga wannan matsala. Me nake nufi? Su yi ta hargowa su hau mimbari, su hau mimbari su yi maganganu, su zo wurin karatu su yi maganganu. Ina yi muku rantsuwa da Allah, rana guda sarkin musulmi ya ji tsoron Allah ya ce da yau mun kashe kayan na gani ina so, ba an rage su ba, tsakaninku da Allah ya mutu ko bai mutu ba? Muna roƙon Allah ka buɗe zuciyar mai alhurma sarkin musulmi, ka sa mai takawa da imani da tausan al'umma na bala'in da zai biyo baya, ya kashe muna wannan ta'addanci. In ya kashe muna wannan ta'addanci, ya taimake mu ko bai taimake mu ba? Muna roƙon Allah ya sa ya karɓi wannan nasiha. Ya ku al'umma, kowa akwai aikin da Allah ya aza mai, abinda kaka iyawa ka yi, abinda nika iyawa in yi. Jama'a, kun san bala'in kayan na gani ina so. Matasa na nan yanzu, duk matashin da ka gani iya tara yan kuɗi ne, bai magana biɗan mata, sai dai ya samu roba roba ya hai, saboda roba roban 300,000 bai isa a yi kayan na gani ina so. To sannan yanzu an yi kayan na gani ina so, abinda aka jira ba a shiga gidan haya. Kun san yanzu Sakkwato in ba matar kirki gare ka ba, wai uwa ka cewa wallahi gidan haya na ba a kai ta sai sadda ya gama gida. Matashi ya zauna shekara 40, shekara 35 bai yi aure ba, yana cikin matsala, baya da dukiya, bai da abin da zai yi. Me zai biyo baya? Sai zawarin ne da 'yan mata su yawa. In kuna son ku gano mata yawan su ya wuce duk wanda kuke tsammani, ku jira in an kai wuyar ruwa birnin Sokoto, ku ga yadda mata ka hitowa, sai ka rance da Allah wai garge garge na aka budawa, suna nan cikin gidaje. Mu kawo muna wannan bala'i? Shugabanni ba su yi abin da ya kamata ba. Jama'a, kamata yi a ce duk wata lalura ta aure wadda ta saba ma sunnar manzon Allah, mai alhorma ya riga ya yi declaring ɗinta cewa babu ta, kuma duk wanda ya za a hukunta shi. Tsakaninku da Allah, in yayi wannan ba sai mun yi mai addu'a ba, sai mun yi ta roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ya ƙara taimako ne. Amma jama'a, ga ana ta koke koke, bala'i ya kai bala'i. Yau fa in mutum zai aurar da ɗiyatai, ya zo wurin rancen kuɗi, ya zo wurin cin bashi, bala'i. Ka ji mutum ya zo ya ce don Allah a neman mai taimako masallaci, a ce mai mi? Ya ce ɗiyatai zai aurar suwa. Jama'a, don Allah, wacce sai ya yi mata gado? Wa an ka ce shi gado? To kun ga wurin kashe kayan na gani ina so da mi? Da buhuhuwan gumi waɗanda aka kai ma. Don haka sai mai alhorma sarkin musulmi ya ce babu wasu kayan na gani ina so. Ina waɗanda a sarakuna na, duk wanda ya ji labarin wani ya kai wasu kwalaye ko wani abu, duk wanda ya gaɗi yadda ya kaso, a yi maganar sadaki. In mai zarafi na, ba mu ce mun ƙayyade ƙasa ba, saboda Allah bai ƙayyade ba, ya ba da abin da yake da zarafi na basuwa. In talakana, ya ba da abin da ya ƙayyade wanda a gwargwadon ƙarfi ne ya basuwa. Amma babu wani magana kayan na gani ina so, babu magana ubanta ya sai ma buhuhuwan gumi. Wai kun san buhuhuwa aka haɗawa? Uba ya ci bashi ya kai ma buhu 10, ya koma gida yana cin bashin kwanon gumin da za a abinci gida ne. Akwai matsala ko ba matsala? Ya Allah, ka kuraye muna waɗannan musibun. Azzalumai, Allah ya shirya da su in suna shiriwa, in ba su shiriwa Allah ya kare muna su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.